Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shirin. Yau za mu yi muku bayani ne, za ku ji bayani daga bakin Nura M Inuwa ko me yasa bai sako album ɗinsa ba na shekara, sabon shekara. Da Allah muna roƙon ku da ku danna muna subscribe kuma ku danna muna ƙararrawa domin samun waɗannan. Ga kaɗan daga cikin Nura M Inuwa. Me za Malam Nura, to me za ka ce ma masoya?
Abin da zan iya cewa dai shine, farko masoya na ina mai ba su haƙuri. Duk da dai cewa tun farko ina da tsari wanda ba a san ransa na ɗauko shi ba, na taho da shi. Na tsara in dinga sakin kowace shekara, na zaɓi in dinga sakin album guda biyu, wanda idan na saki a farkon shekara har shekaran nan ta ƙare, shi kenan na gama, sai dai kuma wata shekarar. Na tsara wannan ne saboda a dinga samun gap tsakanina da masu sauraro. Duk waƙar da aka saki ya zama an ji ta kuma an siye ta, ta siyu, kuma an samu gamsuwa na jin ainihin abin da ake yi. Wannan shine dalilin da yasa na tsara wannan tsarin. Kuma alhamdulillahi ana tafiya a haka, na ƙara samun wani tunani wanda na ga ya dace still in ɗan ƙara ɗaga ƙafa na in tsallake wannan shekarar ta 2020 zuwa shekara ta gaba, mu ga abin da Allah zai yi. Sannan kuma kafin nan na ƙara yin wasu tunanukan da suka dace in yi in kawo wa masu sauraro na sabon abu da ya kamata. Ya so shekara ta gaba sai mu tara mu ga me Allah ya yi.
Kana nufin da wannan shekaran ba waƙa ko?
Yau insha Allah na tsallake wannan shekarar saboda kawai a ɗan shakata na a huta. No, ba za su taɓa so ba. Amma dai ina mai ba su haƙuri domin su ne abokan tafiyata, kuma haɗin kan da suke bani shine yake daɗa bani ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da abubuwana. Alhamdulillahi, nasarorin da na yi tsawon shekarun da na yi ina tafiya a harkar waƙa, gudunmawar su ce. Kuma alhamdulillahi wani ya nuna min ma dai ba su gajiya ba, saboda ɗaga ƙafar da na yi kamar ma har zuƙa su kai, ko kuma ta zama kamar yanzu ma na fara kawai na ke ƙoƙarin in daina a gurinsu. Sun rungumi waɗancan waƙoƙi, duk da dama ni a iya fahimta ta ba a gama jin su ba. Waɗancan na watan shekarar kenan.
Ok, kana nufin waɗancan waƙoƙi na wancan album su za ka bari?
Kamar yanzu aka yi su a haka ake saurara su a gurin mutane, kuma kamar su ne waƙoƙina na farko a gurin mutane. Duba da yadda za a ga na da yadda nake yawan posting da yadda mutane suke a maganganu a kansu, za ka ga ya zama kamar wani baƙon abu a gare su. So don haka ni ma na samu wannan gaɓar na yi amfani da ita. A na sani cewa ba zai taɓa yi musu daɗi ba haka ɗin. Ni ma kuma ya kasa min daɗi, don in ba don kayi tursasa ni in yi magana akan issue ɗin ba. Duk lokacin da na ɗauko maganar zan yi, sai in rasa ta ina zan fara yin ta. Duk lokacin da na ɗauko zan yi, sai in rasa ta ina zan fara, ko kuma me zan faɗa musu su gamsu da abin da na zo musu da shi. Wannan dalilin yasa kaga na yi gum kawai, na yi na toshe kunne na. Ina ganin ƙorafe-ƙorafen su, wasu su ce za su yi zanga-zanga, wasu ce na ba su haushi, wasu ce suna son mita da zage-zage gurin mutane. Ina ta ba su haƙuri dai, amma na kasa cewa uffan akan abin dan ban san me za su ɗauka ba. A yi shiri na wannan shekarar mai zuwa inda rai da lafiya, domin su ga kuma irin yunƙurin da za Mu zo musu da shi. Allahu, insha Allahu, ina ba su haƙuri, ina ƙara dannar zuciyarsu da su bani haɗin kai, su bani ƙwarin gwiwar da suka saba bani, don nima kada in zama discouraged. So ban san wani sarki ba, na yi ta ne musamman ga al'umma domin su kaɗaita Ubangiji. Babu wani sarki sai Allah. Babu abin dogaro, kuma iya abubuwan da na lissafa, duk wanda ya karyata ma zai kafirta kansa. Mai laya, to wani tunani ne da Allah ya kawo mini na shirya wannan waƙar da yardarsa kuma ta shirya. Haruna Uji. Wannan shine ni gwanina, wanda duka mawaƙan da suka shuɗe ni babu irinsa a gurina.
Kafin ka fara waƙa, a cikin ma'aikata wane irin ma'aikaci ne ka so ka zama, Nura?
Gaskiya soja.
Soja.
Da shekara wancan 18 dai na fara waƙa, fara shiga studio 18 na fara shiga studio. Ba a fara ji na ba sai wajen shekara ina da shekara 21 zuwa da biyu haka aka fara jina, aka watsa min acid a wannan time din. Wannan shine. So ƙarshen saƙona ga masoyana shine, dan Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri da saƙon da na faɗa musu na rashin fitar da album. Ina fatan hakan ya zama alkhairi gare ni da su gaba ɗaya. Su bani goyon bayan da suka saba bani zuwa shekara mai zuwa, in muna da rai da lafiya, mu ga abin da Allah zai yi. Da ƙarshe ina godiya, ina godiya. Allah ya bar soyayya da ƙauna, da kuma kai kanka bisa wannan ƙoƙari da kai na sa ni na sauke wannan nauyi a sauƙaƙe. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya bar soyayya da ƙauna.
To masha Allah, Malam Nura, mun gode. Da Allah muna roƙon da ku danna muna subscribe kuma ku danna muna ƙara domin samun waɗannan da dai sauransu. Mun gode, sai.